Ruwan ya ƙare, tawada ta ƙare, alƙalamin ya ƙare, amma mutum halitta sun kasa riskar rubuta kalmar Allah guda ɗaya. To har idan kalmar Allah guda ɗaya ba za ta rubutu ba, ba za ta gano ba, to ya kake tunanin salatin Allah kuma guda ɗaya? To salatin nan shine abin da annabi Allah yake ga annabi, shine abin da ku bayi ba ku kuke ba, kuke roƙon Allah ya wa annabi salati. Shi yasa lamarin annabi ya girmama, sha'anin annabi ya azzama. Eh, Allah ya kama girmama annabi. Allah ya ƙara wa annabi daraja.
Amin.
Eh, Allah ka yi wa annabi salati.
Amin.
Haƙƙa ƙadirihi wa miqdarihi azim. Sannan ya ce summa sallallahu liyal wasilata, sannan ku nemo mun wasila, fa innaha manzilatun fil jannati la tanbaghi illa li abdin min ibadillah. Ku roƙan mun wasila shine zaka ji bayan kiran sallah ya zo a ruwaya cewa Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma wa salatu al-qa'ima at sayyidina Muhammad al-wasilata wal fadilata wad darajata rafi'ata wa ba'athahu maqam al-mahmud allazi wa'adtahu innaka la tukhlifu al-mi'ad. To wannan addu'a shi ita ce abin da annabi ke cewa kun ga roƙon mu. Sabida me? Sabida wani mukami ne wanda Allah bai ba kowa ba, mukamin bai cancanta da kowa ba, bai kamata da kowa ba sai da wani bawan Allah guda ɗaya. Manzo Allah ya ce wa arju an akuna, ina ƙauna a ce ni kai ne ya Rasulullahi, babu wani, Allah kai kaɗai ya sani. Manzo Allah ya ce to duk wanda ya roƙa mun wasilan nan hallat shafa'ati.